A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. To kamar yadda kuka sani, ɗan uwanku Shu'aibu Akarami mai ba da magunguna, mai kuma faɗakar da mu akan abin da ya shafi rayuwa da addini. A duk lokacin da aka zo magana kan magani, mukan ja kunne matuƙa gaya, domin shi magani sai ka san ciwo sannan za ka iya ba da magani. Sannan mu sani cewa ba wai ciwo kaɗai ake ba da magani ba. Akwai shawarwari, za ka samu damuwa ɓangaren iyaye, za ka samu wato matsala ɓangaren miji ya samu matsala da matarsa, ko kuma matar ta samu matsala da mijinta. Wannan duk ana ba da magani. Magani ba na sha ba, sai na shawara. Mafi yawa ba a ɗaukar shawarwarin koko ba a ɗaukar maganin a yi amfani da shi. Shi yasa al'umma za ta tafiya a cikin wani irin yanayi. So da yawa mace za ta kira ta ce tana son a ba ta shawara yanayin yadda za ta zauna da mai gidanta, ko kuma ga matsalolin da suke fuskanta ita da mai gidanta. To babban matsalar a nan shine duk abin da za ta faɗa, za ta faɗa maka ne abin da ya zamanto wanda ita ko ake mata, amma ita ba za ta faɗa abin da take yi ba. Ina fata an fahimce ni. Duk complain, ƙorafin da za ta kawo, za ta kawo ne kan abubuwan da ake mata, amma ita abin da take ba za ta faɗa ba. Babu yadda za a yi hakan ya yiwu. Idan ya zamanto ta faɗi nata, tunda kai baka da access da mijinta domin baka ma san shi ba, to za ka yi ƙoƙari ne ka fahimtar da ita abin da ya kamata ta yi. Na farko, ka nuna mata haƙƙin da ke kanta a matsayinta na mata da nauyin da ke kanta. Sannan duk wani abu da za ta gaya maka wanda aka yi mata, sai ka nusartar da ita ai ibada take. To in ko ibada ce, har ta yi imani da Allah wannan zamantakewa take ta aure ibada ne, to babu abin da ya kai ibada sai an yi haƙuri. Kar ka kuskura ka zame ko ka karkata, domin na farko kai ba alƙali ba ne. Wato ko ma da kai alƙalin ne, ba za ka taɓa yin hukunci ba sai ka ji both side, sai ka yi balancing, sai ka ji na wannan, ka ji na wannan, sannan ka iya yanke hukunci. Abin da ya fito maka a fili sai ka fitar, abin da ya ɓoyu wannan kuma su sun rage tsakaninsu da Allah. So ina jan hankali ga mata 'yan uwanmu, ku sani zamantakewan gidan aure zama ne na ibada. To za ku riƙa ganin abubuwa da dama, ba kowane abu ba ne sai an fito an yi magana a kan shi. Akwai abin da ake ƙyalewa saboda maslaha. Haƙƙinki ne, amma za ki saryar da haƙƙin saboda maslaha a zauna lafiya. Haka kai ma ɗan uwana namiji, ba kowane abu mace ta yi ba sai ka yi magana. Akwai abin da ake kau da kai, akwai abin da ma za ka je ka yi da kanka saboda maslaha, saboda kuma samun zaman lafiya. Domin aka ce matarka ce, ba ƙawarka ba, ba dadaro ba ce, auro ta kai da ka je sai aka ce ga amana nan an baka. To ya zama wajibi har in dai amanar ka kuma san amana, to sai ka riƙe ta daidai ƙoƙarin yadda za ka riƙe ta, kuma a riƙe ta a yi mata mu'amala ta matsayin mace. Kar ka mu'amalance ta kamar yadda za ka mu'amalanci abokinka ko wanka ko ƙaninka. Wannan abin da ya kamace mu mu yi kenan domin samun zaman lafiya a gidajenmu. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba a ziga mata akan mijinta, ba a ziga miji kan matarsa, kamar yadda ba a ziga, kar ka kuskura ka ziga bawa akan mai gidan shi. Idan kai haka kai babban sabo kuma kana cikin matsala. Mata, ku yi haƙuri, ku zauna gidan mazajenku. Abubuwan da suka zama wajibi wanda mazajenku Allah ya ɗora musu suka sauke muku, to ku yi haƙuri, ku yi haƙuri da wajibin. Wasu abubuwa mustahabai ƙanana ƙanana ku kau da kai domin ku samu zaman lafiya, kuma ya zamanto ibadan nan ta ɗore. Idan dama an shiga ne domin ibada, to Allah zai ba da nasara. Amma dama in kin shiga ne domin wata manufa ko wata niyya, sai Allah sai ya bakki da dabaraki. Kai ma in ka aure ta ne saboda wani niyya ko wani abu, sai Allah ya baka da dabararka. Wannan ba za mu fasa ba, muna gaya mana, ba zan ce ina gaya muku ba, ina gaya mana, domin mai maganan ma yana cikin abubuwan da ake faɗa. Duk mutumin da yake raye, In dai yana da mace ɗaya kama biyu abin da ya sama, ya san duk waɗannan abubuwan da nake faɗa. Dole a saɓa, dole a shirya. To a zamanto an kai zuciya nesa kuma a riƙa ma juna uzuri. Babu yadda za a yi ka zauna da mutane wallahi ba a saɓa ma ba. Idan ka ce kana jira wai kai ka zauna ba za a saɓa ma ba, to ka tattara kayanka ka koma inda ba mutane sai kai rayuwa ka kai kaɗai. Amma in dai za ka yi rayuwa a cikin mutane, ko kai waye sai an saɓa maka kuma sai an maka ba daidai ba. Wannan shine ƙa'ida kuma shine zamantakewa, domin a jarabta imaninka kuma a nuna maka kai ɗan adam ne. To Allah ya shiryar da mu, Allah ya zaunar da mu lafiya, ya kuma sa matanmu su riƙa jin abubuwan da mazajen suke gaya musu, kuma ya zamanto ku zamanto abokanai. Ni abin da nake ɗaukan mace da namiji, mata da miji abokanai ne. Duk dole a yi shawara, dole in wani abu ya bijiro a nuna ma ɗan uwa. Idan ke ce ki nuna masa a kaji kaji kaji, ba cikin faɗa ba cikin tashin hankali ba, zai fahimta ki kuma ya fahimce ki kuma ya gamsu da abin da kike faɗa. Amma in kin turo baki kina faɗa kina fushi, ba zai fahimce ki ba, ya fi ki fushi. Shi in ya nashi nashi abin sai ya ɓaci. To wannan shine abin da ya kamata, kuma ki san ke kina ƙarƙashin shi ne, ba ke bace gaba, a shine gaba. Umarnin shi ake bi ba naki zai bi ba. Duk da akwai ɓangaren da yake zamantowa ta ba da umarnin, amma umarni wanda ba zai zamanto wai na tilas ba, ko kuma zan iya cewa ba ma umarni zan kira shi ba, buƙata. To saboda haka kowanne ya kiyaye ma junansa domin samun zaman lafiya, mu samu wato al'umma ta gari, mu samu 'ya'ya na gari. Allah ya mana albarka. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.